A ce Halifa bari ko kuwa ce Halifa almajiri ɗaya ya bari, to yana nan bai tafi ba.
Shehu ya ce alhamdulillahi, suna gode wa Allah da Allah ya sanya su, ya sanya mu a cikin masu riƙe alƙawari kuma masu mutunta alƙawari. Alhamdulillahi, yana gode wa Allah, yanzu yana cikin, wato yana cikin mu kamar da ya buɗe ido ya ga halifa. Amma alhamdulillahi, alhamdulillahi, khalifa yana nan, tun daga shi ƴaƴansa suna nan, alhamdulillah, cikin Allah ya so.
Shehu Umar Futi bayan ya rasu da sati ɗaya sai wani ya yi mafarki da shi.
Shehu ya ce Shehu Umar Futi bayan ya rasu da sati ɗaya wani daga cikin Allah ya yi ru'uya da shi.
Domin shi ɗa ɗaya ya bari a duniya.
Ɗa ɗaya kawai ya bar a duniya.
Shi ne Muhammad wanda yake kakansu Shehu Hassan Dan.
Allah akbar, shine ana ce mishi sai da Muhammad wanda yake kaka yake a wajen Shehu, su Shehu Hassan din.
To sai almajirin sai ya hira da daddare yake cewa lokacin shehi bai mutu ba, sannan shehi kafin ya mutu an yi kaza, an yi kaza. Suka gama hira dare yayi abinka da wali yana kwanciya sai ya mafarki ga Shehu Umaru Futi ya zo ya kama shi ya shaƙe shi ya ce waye ya mutu? Na bar duniya in bar ɗana Muhammad ka ce na mutu.
Shehu ya ce wani daga cikin bayan Allah almajiran Shehu kenan ya yi ru'uya da shi, yana cewa wato da daddare ya yi fira da ƴan uwa yana cewa ai Shehu lokaci kaza ya yi kaza, lokaci kaza ya yi kaza, amma gashi yau Shehu ba shi a duniya. To sai yana ganin Shehu Umar Futi sai ya shaƙe shi, sai ya ce mishi waye ya ce maka na mutu? Yaya da in bar ɗaya a duniya ana ce mishi Muhammad ka ce na tafi na mutu?
To saboda haka mu a wajenmu kaga wannan a zahiri kenan.
Shehu ya ce to kaga wannan a zahiri kenan.
Amma a baɗinin lamari da zahiri halifa na nan, domin ita mutuwa takan zamanto akwai intiƙali sirri wal jismi. Akwai kuma inda jismin da yake intiƙali sirri yana nan.
Shehu ya ce to kaga wannan a zahiri kenan, amma a zahiri da baɗini alhamdulillahi khalifa yana nan, domin rasuwan da ciratan kashi biyu ne. Akwai ruwa da ake yi da jiki da ruhi, akwai kuma jikin ne kawai yake cirata zuwa lafiya, amma ruhi na nan.
Saboda haka ina gode wa Allah, ina daɗa ƙarfafa 'yan uwa da tsayawa cikin harka ta ilimi, karatu da kuma neman albarka.
Shehu ya ce to alhamdulillah ya suna gode wa Allah kuma suna daɗaɗa zaburar da mu akan mu tsaya da neman ilimi da neman albarka.
Kuma alaƙa damu da halifa, ni na tabbatar maganar da mata suke cewa soyayya ana yin gadonta.
Shehu ya ce Allah ya tabbatar maganan nan ne da magabata suke faɗa, ana gadon ta to su da juna.
Yadda shi malam namu da malam nasu muka rayu muka gansu da irin hulɗar tasu da mu'amala, sai Allah ta'ala ya sa ni da halifa sai ta zama haka.
Shehu ya ce to alhamdulillahi yadda shi shehi nasu Shehu malam babba da kuma mu ma Shehu namu nan Shehu malam babba yadda suke son juna suke neman juna, to alhamdulillah tsakanin shi da halifa shi ma irin wanda ya Allah ya haɗa jini su.
Wanda kowa a cikin ku nan shaida ne.
Wanda kowa a cikin mu nan shaida ne, mun kuma tabbatar da wannan.
Zan ɗebo iyalai in zo gurin halifa, zai ɗebo iyalai zo wajena, za mu je ma ko a titi muka haɗu da halifa za mu yi tafiyoyi mai nisa, amma muka yi gefe to sai dai kowa ya samu garin da zai kwana saboda hirar mu baya ƙarewa ga malam.
Shehu ya ce to alhamdulillah shi zai ɗebo iyalansa shi ma ya taso tare da su su zo nan wajen halifa. Halifa shi ma ya ɗebi iyalansa tare da shi su tafi can, wanda yake ko a tafiya hanya ne shi ke zai su haɗu su yi ta tattaunawa tattaunawa, ko da suna so za su je wani guri ne su kwana sai saboda soyayyan ga su malama suna duk sun tabbatar da wannan.
Saboda haka ni rabona da in shigo Zaria tun da muka gama janazar halifa kullum da niyya shigo in ziyarci halifa, amma ziyara ta ruhi da mafarki gani na zo ina ziyarar kabar ba adadi.
Allah Shehu ya ce to wallahi rabon shi da nan Zaria tun wafatin khalifa bai sake shigowa ba sai yau ɗin nan, amma kuma kullum sukan yi ru'uya tare da su, gashi nan ya zo shi ma halifa ya je suna ziyara suna tattaunawa nan da suka saba dai, wannan ba adadi a cikin wannan.
Ko ziyarar mu na ƙarshe, zuwansa na ƙarshe Kano,
Shehu ya ce ko ziyararsa na ƙarshe da ya kawo masa, ziyararsa ta ƙarshe da ya zo Kano, ya zo har gidansa.
Daɗe shi ne kusan bai kuma shigowa Kano ba, lokaci ƙanƙani sai dai magana a waya har kuma Allah ya karɓi shi.
Shehu ya ce wannan ziyara lallai ita ce ta ƙarshe, bai sake wannan ziyara, sai dai su yi ta gaisawa, su yi ta tattaunawa a waya kawai.
Saboda haka 'yan uwa.
Saboda haka Shehu ya ce ‘yan uwa.
Soyayya ta Allah dan Allah.
Mu yi soyayya ta Allah don Allah.
Abin da aka yi shi dan Allah shi yake dawwama, shi yake kuma yin daɗi, shi yake fa'ida. Ma kana lillahi dama wa tasala wa ma kana li ghairi llahi in qada wa fasala.
Shehu ya ce duk abin da aka sa Allah a ciki aka yi shi don Allah, wannan abu shi ke dawwama baya yankewa. Amma duk abin da aka yi ba Allah a ciki, to wannan jijjigin yankakkiya ce, wannan lamarin kar ka ɗauka za ta wanzu.
Daɗin soyayyar mu ta Allah, yau ga iyalan Halifa da mu da su ziyarar ba su sun zo, zan zo, zan zo, zan sun baba ne ni zan zo, amma za su zo, zaƙin soyayyar yanzu ma ake jinta.
Allah. Shehu ya ce kun gani duk abin kenan, zaƙin soyayya yanzu ake jin ta. Iyalan Halifa za su je gurinsa, shi ma ya ce musu gani nan zuwa, su sake zuwa ya ce gani nan zuwa, to kamar yanzu suke jin zaƙin soyayya na kamar ba su ji ba jiya.
Saboda haka muna fatan Allah ya daɗa wanzar da soyayya.
Saboda haka Shehu ya ce suna fata, suna addu'a Allah ya daɗa wanzar da wannan soyayya da ke tsakaninmu da su.
Kuma a ƙarshe ina ba da nasiha ta cewa mu so juna, mu haɗa kanmu, mu dinga gwada soyayya da kowa, ko wani zai gwada ƙi mu mu bashi soyayya.
Allah. Shehu ya ce to alhamdulillah, kuma yana gaya mana mu yi ƙoƙari mu riƙe junanmu da soyayya, mu riƙe junanmu, mu so junanmu lillahi billahi, ko da wani zai gwada mana kiyayya to su mu yi ƙoƙarin mu gwada masa soyayya.
Tunda babu ƙiyayya a cikinmu ko kaɗan, idan ka ga damuwa ko faɗa sai dai hasada, shi sa ake da abun kunya a samu gida ɗaya ko mu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya Shehu Tijjani. To duk mu so juna domin hankali, kamar yadda ma'aiki ya faɗa, ya ce hadisin da Muslim ya rawaito, at-tawaddudu ila nasi nisful aqali. To mu so juna ko mai mutum kawai mu so juna lillahi kawai, kai kan baka iya fushi ba, baka iya faɗa ba, baka iya sharri ba, alkhairi aka yi kawai alkhairi.
Shehu ya ce to shi ne yake gaya mana mu dai so junanmu don Allah, mu riƙe junanmu kawai don Allah. Lalle kamar da ma'aiki yake faɗa, soyayya don Allah to rage hankali ne. Mu dai so junanmu, har ma wani ya zo ya faɗa cikin ya ce "Ah, wai kai ana fusata ka, ana maka abu amma baka fushi, kai soyayya ce." To Shehu ya ce to abin da ya kamata mu yi kenan.
Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya ba mu dacewa.
Kuma duk abin da aka bari tun daga shehi har zuwa halifa har zuwa kan dukkanin manya da suke tare da mu da wanda suka gabata, mu riƙe na soyayya da girmama juna da kula da masoyan mahaifi. Wannan shine babban abin.
Shehu ya ce to alhamdulillah, duk abin da muka gada, abin da magabatan na suka bar mana, to mu riƙe shi, mu riƙe junanmu, mu ma ƴaƴanmu su riƙe junansu, mu dai riƙe junanmu har mu dai riƙe junanmu lillahi billahi, mu so junanmu.
Allah ya ƙara mana daraja.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa shehi rahama, ya ƙara halifa, Allah ya dafa duka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Shehu ya ce suna addu'a, suna roƙo Allah ya ƙara wa Shehu rahama, Allah ya ƙara wa khalifa rahama, kuma Allah ya dafa mana.
Duka abin ki Allah ya kawar.
Dukkan abin ki Allah ya kawar mana da shi.
Cikin ramana ta annabi mu Muhammad, Allah ya jiƙa mana ku da alkhairinsa. Wato Allah ya biya muku baki ɗaya.
Shehu ya ce cikin zamana mu da sayyidina Rasul zamanan su annabi baki ɗaya, Allah ya biya mana su dukkan gurce-gurce mu, Allah ya biya mana su, ya mana dukkan damuwoyi.
Duka Allah ya ba su albarka.
Yaran mu duka da mu baki ɗaya Allah ya ƙara mana albarka.
Makaranta Allah ya ƙara fahimta.
‘Yan makaranta Allah ya ƙara mana
Ya ba ikon tsayawa da neman albarka bayan neman karatu.
Ya ba da kuma ikon tsayawa bayan neman albarka da neman karatu, mu dage da neman. Fatiha, salatul fatihi. Amin. A cika. Amin. Amin. Ya Muhammad.
Ya.